Darasin masoya.
Tun farko laifinka ne na fara yin soyayya da irinsu. Kana neman auren yarinya tun a waje ba ta girmama ka kuma ba ta jin maganarka. To ta ya kake tunanin za ka iya sarrafa ta idan ta shigo gidanka? Ka yi ƙoƙarin raba ta da ƙawayen banza ta ƙi. Ka hana ta tsayuwa da wasu samarin, ta yi biris da maganarka. Idan ta nemi buƙatar kuɗi ko ka ce babu, za ta dage sai ta nemo ka ba ta. Ba ta ɗauki danginka da abokanka da muhimmanci ba. Zuwa gidan biki ko walima baya wuce ta. Ta nuna maka karatun bokonta ko kuma aikinta ya fi ka muhimmanci a wurinta. Ba ta neman ka idan ta ji shiru kwana biyu, sai dai kai ka neme ta. Duk lokacin da ta yi maka laifi, ba ta iya ƙasƙantar da kai ta baka haƙuri. Da zaran ka yi mata laifi, ba ta yi maka uzuri har sai ta gayyato wasu ƙawayenta ko abokanka sun shigo ciki sannan. Haba ranka ya daɗe, dama ita Juma'ar da za ta yi kyau, ai tun daga Laraba ake gane ta. Haka kuma ice tun yana ɗanyensa ake ƙoƙarin tanƙwara shi. Yarinyar bata munafurce ka ba, domin halayyarta a fili yake. Kai ka ji za ka iya saboda wani dalilinka da kai kaɗai ka san abinka. Sai ta shigo gida sannan za ka fara tunanin ba za ka iya ɗaukar rainin hankalinta ba, bayan a can baya ta yi maka irin shi dubu ka shanye. Wataƙila ita kuma wannan haƙurin da ka yi da ita tare da kawar da kai da ka yi a kanta shi ya sa ta ji za ta iya aurenka, tunda ka fahimce ta kuma a haka ji za ka iya aurenta. Sai bayan aure sai ka ce kai ai baka san waɗannan halayyar ba, dole sai dai ta canza. Kuma wai kai dole so kake ta daina su lokaci ɗaya ta dawo yadda kake son ta? Wallahi ba zai yiwu ba. Idan kuma ka matsa, to aurenka zai mutu. Kuma idan haka halinka yake, to za ka yi ta aure ne yana mutuwa har a fara kiranka auri saki. Ɗan uwa, shawarar da zan baka ita ce, idan kana neman auren yarinya, to tun a waje za ka yi ƙoƙarin canza mata wasu ɗabi'unta waɗanda ba su yi maka ba. Idan ba ta jin maganarka kuma ka kasa shawo kanta, to kawai ka yi haƙuri da ita ka nemi wata ka aura, domin ko ka aure ta ba za ka iya juya ta ba. Amma idan ka san da rainin hankalinta kuma ka aure ta a haka, to idan ka sake ta daga baya ba ka yi mata adalci ba. Da fatan maza za ku kiyaye.